Mijina ya yi wa ƙanwata ciki daga taya ni zaman jego. Story time. Bayan na haihu na buƙaci ‘yar uwata ta zo ta taya ni zama. Da ta zo gurina lokacin tana nan a SS2, don haka na nema mata secondary school na saka ta sabida ta samu ta ci gaba da yin karatunta. Bayan watanta 6 da zuwa gurina, kawai sai ga ciki ya ɓillo. "Wa ya miki ciki?" Buɗan bakinta ta ce da ni mijina shi ya yi mata ciki. Ai kuwa na tunkari mijina da maganan cikin, babu musu ya ce eh, shi ya yi, kuma yana son ya aure ta, don haka zai je ya biya sadakinta ya aure ta. Na ce mishi ina aka taɓa yin haka? Ka auri ya da ƙanuwa? Ya ce fa shi kan sadakinta zai je ya biya a gidanmu. Ai kuwa a daren ranar na ce mishi ya zaɓi ko ni ko ita, irin na yi masa barazanan nan na mata. Buɗan bakinsa cewa ya yi ya zaɓe ta saboda cikin shi ne a jikinta, don haka dole ya aure ta. Na ce mishi zan bar mishi gidan shi, ya ce na tafi. Ai kuwa haka na kama hanya na bar gidan ba tare da na ɗau ɗa ko ɗaya ba, har ma ƙaramin da nake goyo. In ga ko mijina zai biyo ni sabida haka. Ai kuwa mijina bai biyo ni ba. Hasali ma bayan na bar gidan, washe gari ya kama hanya ya je gurin iyayena, wai ya zo ya biya sadakin ƙanuwata. Kamar wani dai mara hankali. Iyayena suka kore shi, suka ce su ba sa haka, ba za ma su taɓa yin haka ba, wannan ai hauka ne. Amma ƙanuwana biris dai babu abin da ta ce, kamar ba a kanta ne ake wannan tashin hankalin ba. Ai kuwa ganin haka na bar gidan, gashi kuma ya dage sai ya auri ƙanuwana, na ce ni kuwa ba zan koma gidan ba, ya zaɓi ko ni ko ita. Mijina kam bai biyo ƙafana ba, bai neme ni ba, bai san wane hali nake ciki ba, bai san ina nake ba, suka ci gaba da zama da ƙanuwana. Sai da ta haifa mishi yara ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har guda biyar. Kun dai san Allah ba azzalumin bawan shi ba ne, duk wani abun da ka aikata ma wani dole kai ma a yi maka ninkin ba ninkin. Bayan wasu shekaru masu yawa, ɗana na fari ya danƙara wa ‘yarta ciki. Na rasa ma ya zan kira su, ko ƙanne ne ko cousin ne, ni ban sani ba, tunda uba ɗaya ne ya haife su. Kar ku manta wannan ƙanuwan nawa ta riga da ta haifa ma mijina ‘ya'ya guda biyar, ni kuma dama na bar uku, sun kama takwas kenan. Ɗana na fari ya yi wa ‘yarta ta fari ciki. Hankalinta ya tashi bayan ta riga da ta san da cewa ‘yarta tana ɗauke da cikin ɗana. Ta tada bori akan sai dai a zubar da ciki. Kun dai san wannan ɗin kawai shine solution. Ɗana kuwa ya ce idan har ta kuskura ta zubar mata da ciki, ya yi mata warning da ita da baban shi akan sai ya kashe su. Suka yi biris suka kama hanya suka je da ‘yarta aka je aka zubar da ciki. Ai kuwa isowansu gida ke da wuya, ɗana ya bi su da adda akan sai ya kashe su da ita da mijin nata. Wato da ƙanuwar mahaifiyarsa da kuma babansa kenan. Haka ya kore su a gidan nan. Shi da ƙannen shi suka ci gaba da zama. Yanzu dai tashin hankali da tsoron mu a nan shine kar kuma ya sake yi wa yarinyan wani cikin. Tunda yanzu su kawai suke rayuwa a gidan. Ya riga da ya fatattaki uban shi kuma ya fatattaki antinsa. Don haka su ‘ya'yan kawai suke rayuwa a gidan, su takwas a gida, babu wani babba a tattare da su. Kuma ya ce idan har mahaifinsa ya sa ƙafa ya tako ya zo gidan nan, sai ya kashe shi. Don haka mahaifin na tsoron ya je can. Mahaifiyar yarinyar ma na tsoron ya je can. Yanzu ni ake nema na wai na zo na yi sulhu. Ni dai na ce babu wani sulhun da zan yi. Yanzu ya kuke ganin za mu yi? Saboda ana tsoron kar ya kuma yi wa yarinyar wani cikin. Duk da dama an ce Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Abin da suka min ne suke gani tun a duniya, tun ba su je ko ina ba. Don haka shawara, idan har kin san baki yarda da mijinki ba kuma baki yarda da tarbiyyar ƙanuwanki ba, kar ki kuskura ki ce ta zo ta taya ki zama na jego kuma zaman wani abu. Kawai ta yi zamanta a gidanta, ke ma ki zama a gidanki. In za a kawo miki ziyara, a kawo miki a wuce. Yanzu a dalilin zaman jego ta aure min miji, ko kuma in ce sun ci gaba da zaman dadiro da mijina. Yanzu ga halin da suka sa ɗana ya yi wa ‘yarta ciki. Wa'yannan cousins za a kira su ko me? Ban sani ba. Ku bani shawara, zan kasance a comment. Wani mataki ya kamata mu ɗauka domin kar abin da ya faru ya kuma faruwa tsakanin ɗana da kuma ‘yar uwarsa? Ku bani shawara, zan kasance a comment. To jama'a, wannan labari dai ba labari na ba ne, labarin wasu ne da suka turo domin a karanta musu. Sannan ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah ka riƙe opinion ɗinka. Sannan idan kina da labari ko kana da labari da kake son na bayar, za ka iya min magana a DM ɗina na Instagram ɗina mai suna beautyboss280, ko ka min magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Zan sa muku sunayen pejin mu a kan screen domin ku bibiye mu a can domin wasu tambayoyi.
Kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina, link on my bio. Allah ya sa mu dace, ka faɗi alkhairi ko kai shiru.